Shi idan zamani ya zo, in kana so a tafi da kai ka a ka bi zamani, kawai kana ganin na zaka ce ga wani wancan ɗan iska ne. Mu shine problem ɗinmu. Majority masu faɗa irin waɗannan maganganun akan yan fim, babu wani wanda ya mu'amalance shi, kuma dole sai an yi uzuri, saboda za ga abubuwa ne da suke tafiya kawai da in dai ka samu ɗauka, za ga akwai wanda su kuma suke ƙoƙarin su lalata wannan abu.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin naku na Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da fitattun taurari daga masana'antar shirya fina-finai, tun daga kan masu shiryawa, masu ba da umarni, jarumai, masu tace hoto, masu ɗaukar hoto da mawaƙa, da ma dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Sunana Zubairu ‘Yan Balan Naji. A yau mun gayyato muku wani matashin mawaƙi wanda a yanzu haka yana cikin matasa masu tasowa waɗanda suke baje kolinsu a ɓangaren waƙoƙin gambara wanda aka fi sani da hip hop. Ina farin cikin gabatar muku da Auwal Ibrahim Umar wanda aka fi sani da Fatu. Barka da zuwa.
Barka dai.
Da farko ma za mu so bari na fara tambayar ka, menene ma'anar Fatu da kake amfani da shi?
Eh, Fato suna ne da na samo shi ba a ma music yake ba. Ya faro saboda asali footballer ne ni. Na samo Fato ne a harkar bal. To kuma da abin ya juya, ka san za ka ga abubuwa ne da suke tafiya kafaɗa da kafaɗa, za ka ga da music da sport abu ne da yake tafiya. Majoratin za ka ga wasu mawaƙan da 'yan bal, wani abu wata baiwa ce take danna wata. Ko dai ka ga bal ɗin ta danne waƙar ko kuma waƙar ta danna bal ɗin. Kamar yadda ni yanzu waƙar ta danne bal ɗin, aka daina bal ɗin, yanzu sai waƙa.
A wace shekara ka shigo masana'antar waƙe-waƙe?
Eh, gaskiya ban ɗauki lokaci ba, zan fi shekara 3 ba.
Da wace waƙa ka fara?
Eh, ba zan iya cewa na fara da wata waƙa ta Ai Kawai.
Daga lokacin da ka shigo zuwa yanzu aƙalla ka yi waƙoƙi guda nawa?
Eh, gaskiya ban yi waƙoƙi da yawa ba, su fi 40 ba.
Masha Allah. Me ka ɗauki waƙa?
Eh, abin da na ɗauki waƙa, saƙo. Akwai abin da yanzu zan so na isar da shi a matakin da nake kai ko a inda nake ba zai je ba, amma ta sanadiyar waƙa zai iya zuwa har inda ban yi tunanin zai je min ba.
To, yawancin mawaƙa idan an tambaye su suna cewa ai faɗakarwa ce, ko kamar yadda ka ce saƙo suke so su isar, ko faɗakarwa ko da sauransu. To, amma matsalar da mutanen gari suke magana a kai shine ba ku amfani da wannan saƙon ko faɗakarwa a kan kanku. Misali, a wajen yanayin shiga, musamman ku 'yan hip hop kun fi wannan shiga, kamar yanzu wannan tuntun na kanka. Ai ba al'adar Bahaushe ba ce ba, ba kuma tarbiyya ce ta Bahaushe ba. Me yasa kuke irin waɗannan abubuwa?
Eh, so idan yanzu misali ka ce min kai min wannan tambayar, na ji daɗi da kai min wannan tambayar. A har kullum za ga kowanne mawaƙi da saƙon da ake da yanzu da saƙo na ce maka ina so na isar. Kuma wannan gashin da shi ka gani kai min magana akan swag, ni ina ganin wani abu guda ɗaya. Idan yanzu misali shi duk wanda yake entertainer yana so yayi wani abu da zai ja hankali. Ka gane abin da nake nufi, jan hankali. Misali idan yanzu misali na kasance kamar kai, ba yadda za a yanzu idan na yi dressing kamar yadda kai da asking da wannan, ba yadda za a yi kawai na yi zo waje ka gane ko wani signing ko wani something wani abu dai. A har kullum duk wanda ga kowane mutum akwai kalar yadda yake yin abin da zai ja hankali, shi ya ɗauka wannan zai ja hankali. Sannan maganar wai irin maganganu, dole ya kamata mutane su fahimta hip hop akwai freedom na magana. Saɓanin ragowar duk kowane ɓangare kake yi na music, akwai bambanci da hip hop.
Sai dai ya danganta kai a karan kanka ko a ni na zaɓi menene abin da nake ganin ya kamata na yi. Na duba al'adata, addini na, na kiyaye maganganun da zan yi a ciki.
Yanzu kamar shigar da kuke ko kuma aski. Maganar da ake, kuna cewa ku mawaƙa ne, kuna wakiltar al'umma Hausa a duniya gaba ɗaya.
A duniya gaba ɗaya.
To amma kuma ba kwa shiga Hausawan, sai maimakon ku kwaikwayi al'adar Hausa ko shiga ta Hausa, sai kuke kwaikwayi ta Yahudawa da manya-manyan kafirai na duniya.
Akwai wani abu da yanzu mu dawo maganar da kai ta kwaikwayo. Shi idan zamani ya zo, in kana so a tafi da kai ka a ka bi zamani. Tunda ai da kansa Ubangiji ne ya faɗa shi ne mai zamani, shi yake juya shi. To idan zamani ya zo ka ce kai ba za ka bi zamani ba, za ka ajiye ka ne. Dole ka bi zamani daidai da yanayin da mutane suke.
Misali, idan ka bi zamani, ai a maganganun da mutane suke, kamar ya kamata ko da za ka bi zamani, ka dinga bi daidai da al'ada da addini na Bahaushe. Saboda kamar yanzu da kai magana, Ubangiji ya yi rantsuwa da zamani. Eh, ya yi rantsuwa da zamani, amma kuma zamanin akwai abubuwa da yawa da idan ka bi za ka halaka. Kuma bai ce ka yi su ba.
Gaskiya ne. Bai ce ka yi su ba.
Yawa, to yanayin shigar shine ake ƙorafe-ƙorafe a kai, kamar ya kamata a ce kun sami gyara.
Shi ne. Eh, yanzu abin da nake so ka fahimta shi
Duk da akwai mawaƙan hip hop da na sani kamar su Billy O, su da wasu da ba zan iya tuna sunansa nan da nan ba, ai ba sa wannan shiga, yanayin askin ku ya bambanta da nasu, kuma duk inda ake neman suna su Billy O sun yi, suna da suna sosai, suna da ɗaukaka.
Gaskiya ne.
To amma su ba sa irin waɗannan abu shigar da kuke yi da yanayin kwaikwayon al'adun Yahudawa.
Na ji daɗin wannan maganar da ka kawo. Sakamakon idan yanzu ka duba misali lokacin da su Billy O, har yanzu suna kan lokacinsu. Ka gane? Duk wanda ya san yake arewacin Najeriya ko yake wa Hausa hip hop ya san waye Billy O. Kuma idan ya zo wajensa da respect ɗin nan. So amma a lokacin da suka fara yi, zamanin ba irin wannan ba ne ba. Ka gane abin da nake nufi? Dole yanzu kamar maganar da na gaya maka, idan zamani ya zo ka bi shi. Maybe yanzu wani duk abin da zan faɗa ko a bidiyo na yi ba zai kalla ba. Matasa, ka gane yanzu abin da ya koma. Amma maybe sanadiyar wannan zai tsaya ya saurari waƙa ta. Ka gane dressing Generation ne ai.
Sanadiyyar gashin kan?
Gaba ɗaya abin da duniya ta koma kenan. Ana samun saƙo yana saurin zuwa. Zan iya miƙa saƙona, wanda ba zai saurari waƙata ba zai iya saurara saboda dressing ɗina ko sanadi da shigata ta burge shi, ya ji zai yi. A sauraron waƙata da zai yi, ni na jawo ra'ayinsa da iya wannan abun da shi yake burge shi, ka gane, zai saurara kuma saƙona zai ji.
Ka taɓa fitar da album?
Eh, na fitar da album.
Ya sunansa?
Eh, na yi album ce wani abu.
Bidiyo ne ko audio?
A har yanzu ban fara yin bidiyo ba.
A cikin waƙoƙinka, wacce ce bakandamiyarka?
Eh. Ni gaskiya a waƙoƙina bakandamiya ta kawai wadda mutane suke so. Duk
Wacce mutanen suka fi so?
eh, akwai su da dama waɗanda zaka ji mutane wannan ɓangaren su ce ma ga wanda suka fi so, wannan ya ce ma, amma ni abin da yanzu a karan kaina a wadda na fi waƙar da na fi so shine Rap Tutorial, saboda shine single track da na cire a ɗan tsakanin nan, kuma sai na ga wa abin da yake nuna mun wa ban taɓa cire wata waƙa ba ma kamar wannan.
Ɗan rera mana ita mu ji.
Okay. A cikin waƙar ina cewa na gode ma Allah ya bani basira ya bani budurwa sunana ta Zara, ita ɗin daban ce a dubu ka tara, ina da kamar ta dole ne gadara. Maraba maraba ake yi wa baƙo, mai zuwa da sauri ake bawa saƙo, sai ka ajiye ne kafin nan ka ɗauko. Allah ka raba, Allah ka tsare ni rahanan da roƙo. Abun na da daɗi ka nema ka samu. Ta ya za a yi ta ya za mu zauna mu jiran a ba mu? Ai mun wuce yara har muna da gemu, mun kai mu nema aure a yanzu a ba mu. Ka gane? So something haka tafi. Saboda waƙar na yi shi ne ma irin kamar abin da ake cewa na yi zubi ba amshi, a haka waƙa yake tafiya har ya kai ƙarshe.
Idan masu kallon mu suna so su nemi waƙoƙinka su ji, a ina za su same su?
Eh. Eh, ni ko a wane platform kake neman za ka neme ni, kawai Fato On Top nake amfani da shi.
Kamar a TikTok ko YouTube da Facebook duka kana ɗorawa.
Eh, Facebook, YouTube, eh, kawai Fato On Top. Eh, kowane platform ni za ka iya samun waƙa na.
Masha Allah. A baya an san ka Tare da abokinka Baffa, Baffan Suri.
Eh, Baffan Suri.
Kwatsam sai aka ga kun yi hannun riga, kowa ya daina shiga sabgar kowa, me ya faru?
So na ji daɗin wannan tambayar, ba kai ba, mutane da yawa ana yi min irin wannan tambayar. Akwai wani abu da yanayi yake sawa. Baffan Suri abokina ne tun na yarinta da muka tashi muna rayuwa da shi. Kuma ya bani gudunmawa sosai akan wannan abin da nake kai. Hasali duk wani abu da zan iya yi da kwamfuta da ya danganci na yi producing na music, Baffa ne ya koya min. So ba wai mun rabu da Baffa ba ne ko mun samu matsala. Amma har yanzu har gobe Baffa muna tare da shi. Allah ne ya san me gobe za ta yi, amma dai har yanzu muna tare da shi. Idan ban manta ba, a jiya ma muna tare da shi. Yanayi ne. Baffa yana da aure, ni ban da aure. Da waje ɗaya muke kwana da shi. Yanzu ya aure, ni ban yi aure ba. Kaga ba zai yiwu a ce za mu yi mu'amala kamar yadda yake ba. Kuma yanzu shi ya daina harkar producing, ya daina harkar music. Amma ba matsala muka samu ba.
Akwai Baffa, Baffa Nijar ko Baffa M Sharif, mai kamfanin Hijira Multimedia, wanda a baya an san ka a can, a can kake rayuwarka, a ofis ɗinsa kake komai. So yanzu kwatsam shi ma an daina jin ku, amma ana ta tunanin kun yi faɗa, kun rabu dutse a hannun riga. Ba mu labari.
Duk ba haka ba ne ba. Su ka san mutane suna kallon abu daga nesa ne. Ka gane? Sannan kuma mu a haka dama wannan ɗabi'a ne namu. Muna kallon abu ne mai masa fassara ta yadda muka gan shi. So Baffa gaskiya ba mu samu matsala da shi ba. Kawai dai akwai mataki na ci gaba. Ka gane, za ka fara zirga-zirga a cikin gidanku. Idan kai wayo sai ka fara fitowa ƙofar gida. Daga ƙofar gida sai ka fara kewaye unguwa, daga nan sai ka motsa ka fara barin unguwarku. To na fara yin harkar music a cikin unguwarmu. Da abin ya ƙarfi sai nake ganin ni a karan kaina ina buƙatar na shigo cikin artist sosai, na faɗaɗa harkata. Shi yasa na matso, amma ba wai faɗa muka samu da Baffa ba.
Waye ubangidanka a industry?
A industry ubangidana shine Aliji.
Wasu za su iya cewa kamar ka yi butulci duba da waɗanda ka fara rayuwa da su a baya ba Ali G ba ne, su Baffan ne da sauransu. Amma kuma ka ɗauko sunansa ka ce ka saka a matsayin ubangidanka.
Na ji daɗin wannan tambayar saboda a baya ba duk tambayar da kai baka tambaye ni waye mai gidana ba. Ka ce wani abokina ne, wani mun yi rayuwa da shi. Sai yanzu ka ce waye mai gidana. Da cewa kai a farko waye mai gidana na gaya ma wa'ancan, daga baya kuma yanzu na zo na ce yanzu Aliji shine ne butulci. Shi Baffa na gaya wa abokina ne na yarinta. Shi kuma Baffa darakta mai Hijira, abin da ya haɗa ni da shi harkar business ce. Ni Baffa babu, kawai sai dai idan shawara na aiki ya ji zai iya zuwa na gama aiki na ya je ya ce min eh aiki ya kamata ka canja kaza. Ka gane? Shi kuma Aliji dama tun ina tare da su ina tare da Aliji. Hasali ma duk wanda ya san ni a masana'antar nan ya san ni da Aliji.
Menene burinka nan gaba a masana'antar? Me kake so ka cimma?
Eh, burina kamar na kowane mawaƙi ne. Me kuwa kamar na kowane mawaƙi? Kana so duk mawaƙi yana so idan ya yi abu, abin sai karɓu, ya cimma wani mataki da idan aka tashi za a lissafa ka za ka shigo cikin wannan jerin. Duk mawaƙi yana da wannan burin, to ni ma kamar shi ne wannan burin, sai dai ya danganta kowanne za ka ji a bayan wannan burin akwai wani abu da yake so idan ya kai wannan gaɓar ya reaching wannan abu.
Ana yawan yi wa 'yan fim kallo na lalatattu, irin masu ɓata tarbiyya, lalatattu. To, kafin ka shigo da kuma bayan ka shigo masana'antar, ya ka same ta?
Eh, yanzu abin da zan ce maka akan wannan tambayar taka, kafin wannan na yi wata magana. Mu mutane a har kullum muna fassara abu ne daga iya kallon da muke masa. Duk daga inda za ka gano abu, mu a haka muke fassara shi. Idan yanzu misali baka san ni ba, baka mu'amalance ni ba, kawai ka ga zan wuce, ka ɗauke kai da yanzu ka san ni a baya, kawai kana ganin na zaka ce ga wani wancan ɗan iska ne. Mu shine problem ɗinmu. Majority masu faɗa irin waɗannan maganganun akan yan fim babu wani wanda ya mu'amalance shi. Kuma dole sai an yi uzuri saboda za ka ga abubuwa ne da suke tafiya kawai da in dai ka samu ɗaukaka za ka ga akwai wanda su kuma suke ƙoƙarin su lalata wannan abu.
Ban ce maka wai duk 'yan fim mutanen kirki ba ne ba. Ban ce maka kuma mutanen banza ba ne ba. Dole za a samu nagari, sannan za a samu waɗanda suke ɓata gari. Amma za abu guda ɗaya ne kawai abin da nake wannan. Duk wani abu da ake magana, za ga idan an nuna wani abu ne da aka yi na rashin tarbiyya, a ƙarshe ana nuna menene wannan rashin tarbiyyar ya haifar.
A yanzu wane ne babban abokinka?
Eh, a yanzu babban abokina zan iya ce ma Nami Zamani.
Baffan ka faka shi a gefe kenan. A maganar da ake na ɓatawar da kuka yi ta tabbata kenan, tunda a baya baka da babban abokin da ya wuce shi, ku kwana tare, ku tashi tare, ku je ofis tare, ko ina tare kuke.
Eh.
Yanzu kuma ka ce wani.
Kana ta so ka dawo da maganar baffa kaza, ba shine abin da nake nufi ba. Shi idan na ce maka ba wani abu da zan yi ko a ce shekara za mu ba da baffa ba, idan muka haɗu zan siya san menene abin da ya wakana a shekara ɗaya ne. Ka gane abin da nake nufi? Shi baffa yanzu dole ne masa uzuri, sakamakon yanzu condition ɗin da yake ciki ba kamar da ba ne ba. Da duk inda nake so zan rakito baffa, ba yadda za a idan a ce baffa yanzu da ne ka ganni ba a nan wajen tare da baffa nake ba. To amma yanzu da nauyi na iyali, dole idan ina so zan yi masa adalci na bar shi ma ya je ya ci gaba da yadda za a yi ya kula da iyalinsa.
Yaushe za ka yi aure?
To gaskiya wannan wata tambaya ce da ba zan iya ce maka ga wannan ba, kamar yadda ban san lokacin da zan mutu ba. Shi na ɗauki aure kamar lokaci ne, lokaci na ya zo, ko da ban shirya masa ba ko na shirya masa, kawai abu ne da zai faru.
Yawanci mutane suna cewa ai da haka kuke fakewa ku ce aure lokaci ne, aure lokaci, in lokaci za ku yi ku ƙi yin aure. Sannan akwai wani zargi da ake wa 'yan fim da mawaƙa gaba ɗaya, taurarin fina-finai, cewa kuna da wani camfi da kuka camfawa a kan kanku cewa idan mutum yana tashe, da zarar ya yi aure tauraruwarsa tana yin ƙasa ne. Me za ka ce akan haka?
Duk wannan wani abu guda ɗaya ne. Kai ma abin da kace camfi ko mutane suna faɗi, abu guda ɗaya ne da ni.
A ku kuka camfa ai.
A'a, ba wani, ni ban taɓa jin wanda ya camfa ba, ban taɓa ji.
Wannan mutane suna ganin cewa kun ƙi yin aure, kuna fakewa da cewa aure lokaci ne ku ƙi.
A'a,
Amma maganar camfi da aka yi da kanku, ku kuka camfa kanku cewa idan kuka yi aure tauraruwar mutum tana yin ƙasa.
gaskiya ba gaskiya ba ne. Saboda abin da yake faruwa gabaki ɗaya masana'antar nan, waɗanda suke kai ko waɗanda suke kiristan sun yadda da ba su suka yi kansu ba, yin su aka yi. Ɗaukar da ka samu ka san ba yinka ba ne, ba dagewar ka ba ne. To kawai tunda kana musulmi ka tabbatar da haka, babu wani dalili da zai sa a ce wai ka ce wai idan kai abu kaza ba, ai baka san zaka samu ba.
Akwai raɗe-raɗin da ake na cewa yawanci mawaƙa ko kuna irin kauce hanya garin neman ɗaukaka, biye-biye na gashi nan dai bokaye da malaman tsibbu da sauransu. Me za ka ce akan haka?
To ni zan iya ce maka da wannan abun ba daidai ba, gaskiya ba ne ba. Mutane ya kamata su fahimta kamar yadda mai mulki yake da rigar kariya daga Ubangiji ne yake bashi, haka wanda ya ɗauka shi ma yake da wannan rigar kariya. Sannan kai na yi yaƙini, ina da imani akan ban isa na jawo abin da bai zo ba, sannan ban isa na sa abin da ba zai faru ba ya faru ba. Ka fahimci abin da nake nufi? So kawai shine idan lokacin ka yayi ba wanda ya isa ya hana wannan abin ya faru, idan lokacin ka yayi ba wanda ya isa ya sa wannan abin ya faru. Saboda wanda zaka je wajen sai maka din, shi ma da zai yana son ɗaukan nan zai kuma ya fi son ɗansa a kanka ko ɗan uwansa, kaga da yawa nasa kenan. To kuma ina da yaƙini akan majority kai duka ma, dan ni ba wanda na sani ko nake da wani wannan ko da irin hira a haka na tsinta wai wani yayi kaza, wanda inda ana yi dole zan ji.
Ana ganin kamar yawancinku wanda kuke harkar waƙoƙi kamar kun fi ƙarfin iyayenku ne, irin shi yasa kuka zo kuke harka kuke kuma abubuwan da ba su dace ba. Me za ka ce?
Wannan wani abu ne da ya danganta da yanayin fahimtar da kai abu. Idan misali abin da nake yi a gidanmu mahaifiyata ba ta so, ko kuma abu ne mara kyau, ko mahaifina baya so, ba zan ma zo gaban nan ba, zan ma kalle shi ba. Saboda har kullum abu guda ɗaya ne, babu wani ko ma dai menene mun san mun tabbata za mu mutu. Kowane irin lokaci za mu ɗauka za mu mutu. Shi kuma Ubangiji da kansa yake faɗa mu bi iyaye, mu bi iyaye. Babu dalilin da zai sa abun nan zai kai mu ga halaka 'Yan rayuwar da za mu yi gabaki ɗaya mu je mu halaka mu. So ni dai ina da support, kuma na san a gida ina duk wata gudunmawa da nake buƙata a gida ina samun ta.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona da zan bayar shine abu guda ɗaya nake so da 'yan fim da mawaƙa nake so in isar musu. Akwai wani abu da bana so, bana jin daɗin yana faruwa. Yau ni ba zan zauna na ce kawai ni mawaƙi ne zan zauna iya waƙa nake ba. Ban da tabbacin yaushe waƙa za ta fara bani kuɗi, ban da tabbacin a'a ina da yaƙinin za ta bani ma. To amma ka samu wani sana'ar da za ka yi wanda zai riƙe ka, kai managing, kai standard ayyukan da kake ya kai ɗan fim ne, kai samu wani business wanda idan ba fim ɗin za ka yi ko in babu waƙar lokacin bai ba, kana da abin da za ka riƙe rayuwarka. Saboda kada ya zama kana ɗan fim ko mawaƙi amma ya kasance a idon mutane baka da daraja.
Masu kallon mu duka-duka a nan za mu ja labulen shirin namu na yau. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya samu isowa gare ku. Ni da shirya na gabatar, Zubair ‘Yan Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum, mu huta lafiya.